Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da asuba. Barkanmu da yar haka. Tunai mai magana ba baƙo bane a gare ku, Sayyid Umar Ibn Sa'id. To yana gaishe da kowa da kowa da ke cikin gidan nan. To na zo muku da wani mahaukacin jalabi. Wallahi tallahi wannan jalabi ne mai ƙarfin gaske na tashin hankali. In kuɗi kake nema, alfarman Sayyidu Sadati, alfarman Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zaka kalli jalabi. Wallahi jalabi kan dai zaka kalli jalabi. Wallahi al'azim wannan jalabi ne, jalabi ne. Amma kuma dai yana da ƙa'ida. Eh, yana da ƙa'ida. Akwai adadin da ake so a ɗauka a cikin kwana 3 ake so a haɗa wannan adadi insha Allahu rabbi, cikin yardar Allah. Na'am, kamar wata hidima ta taso ma ta kuɗi ko ba da hidima ba ma, kamar alal misali kai talaka ne, kana buƙatan Allah subhanahu wa ta'ala ya wadata ka, ya kasance inda kake, ban ce duniya ba ko in ce jiharka, amma dai a inda kake, wallahi an ambaci sunanka a sunan masu kuɗi. Alfarman Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan la shakka akan haka, sai dai in baka yi shi ba. Eh, wannan jalabi ne. In mutum yana so ya kasance mai kuɗi kamar irin manya-manyan duwatsu, to don girman Allah ya daure ya aikata wannan sirri mai albarka. Cikin yardar Allah zai kalli biyan bukatansa. Alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To yanda ake wannan aiki, to shi yanda ake wannan aiki, ana neman farar takarda farasal. Nan sai a nemi tawadan zafaran da miski da maƙuwardi. Sai a zana wannan hatimi da ka kalle shi mai albarka. Eh, sai a kewaye shi da la ilaha illallahu ya jal baka da mushin. Nan za ka kalla gabar da yamma, kudu da ƙarewa. Ƙarshen kuma sai ka sa almalu, amma kar ka sa kasiran, kawai ka sa almalu, kuɗi ba su da iyaka kenan. To idan ka saka sai ka yi laya. To dama za ka yi layan, dama za ka yi ta ƙarama ne. To akwai wani kifi da ake ce da shi tarwaɗa. Eh, in garin ku babu kogi, to ka bari sai ka hau mota ka je ka wannan gari. Na'am, sai ka sayi kifi tarwaɗa da ransa. Da ransa za ka saya, sai ka buɗe bakinsa, sai ka cusa wannan laya ya shige cikinsa, sai ka mai da shi cikin ruwa. To sai ka dawo gida, sai ka zo ka ɗauki wannan lazimi mai albarka. Kamar yadda ka kewaye wannan takardar, to shi wannan lazimi ake ɗauka 33,000. Yanda ake jan wannan lazimi, la ilaha illallahu ya jal baka da mushin, haka ake ja 33,000. Ana fara aiki ne yayin da ka dawo, in ka je ka gabatar da aiki da rana, to idan ka dawo, to sai ka shiga aikin kamar misalin 12n dare ko kuma dai 11. To an fi so zama ɗaya ka zanna kai 11,000, 11,000 ɗaya sau uku zai bada 33,000. Amma duk ɗari, duk ɗari kuma akwai abin da ake karantawa shi ma. Eh, duk ɗari akwai abin da ake karantawa. Wallahi in ka cika wannan adadi, ba zan ce maka dai a take za ka kalli kuɗi za su bayyana ba ko kamar tasarifi ko a sati in ce maka kaza, sai dai in ka aikata. Kai in akwai waɗansu jalabi da ka ɗauka ka gwada ajiyewa, ka gwada jan wannan aiki. La ilaha illallah. Wallahi za ka kalli jalabi na tashin hankali, alfarman Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Yauwa,
Shi addu'an gashi nan da jan bairo na fidda shi. La ilaha illallahu ya jal baka da mushin kafa 33,000 kwana 3, dukkan 100 sai a karanta ajib ya ban falaju ya kaɗaƙa ɗamaka ya ƙila Allahu almalikun fayakunu 7,000. Wannan ba tasarifi ba ne, amma za ka kalli jalabi kan na tashin hankali, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri na dai yi bayanin shi a baya, yadda za a je a nemi kifi tarwaɗa, a je a jefa shi a rijiya, abin nan a cikin teku, abin nan kogi, to a ciki ake jefawa. Dai na riga da na yi bayaninsa, amma muna neman afuwa. Insha Allahu rabbi, insha Allahu rabbi, akwai wani sirri na izawaka. Wallahi sirri ne na cikin gidanmu. Alhamdulillah, ba za mu yi alfahari ba, arziki nufi ne na Ubangiji. Amma wa billahi azim, na rantse da tsarkin mulkin Allah, in har Allah ya baka iko ka aikata wannan sirri na izawaka, wallahi tallahi ko baka yi arziki ba, abin da za ka ci ka sha, wallahi bijahi nabi sallallahu alaihi wasallam kafi ƙarfinsa. Alfarman da na Fadimatu binti Zara, alfarman Hassan da Husaini, jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dai abin afuwa, ina dan fama na mura, abin afuwa.